Allah shine mafi sanin daidai kani baba. Kaga gashi yaro can tana yi wa ɗan uwa Raihan masifa wace ce wace ce. To kamar dai haka dai. Muryar mama kamar in za ta yi magana ce, "'Yata Mira, ina baki shawara akan Biban. Kada ki bari mahaifinki ya daƙile miki soyayyarki." To haka dai gaskiya nake yin maganar mama. A'a, Biban ka zauna kana shan shayi ne? A ni ba zan sha shayi ba gaskiya, dawowa ta kenan daga wajen motsa jiki.
Wannan faɗan nasa yayi kama da yanayin wata ƙaddara Roshni. Hakan yayi.
Muna tunanin wani abu kani baba, ƙaddarar mu kuma sai ta yi wani abu. Allah ya yafe mana idan mun yi ƙarya a domin gaskiya. Tarihi na a taƙaice, ni haifaffiyan garin Kano ce, kuma an haife ni ne a garin Kano. Na yi makaranta na primary, secondary duka a garin Kano na yi su.
To ya aka kika tsinci kanki a ɗora murya?
Kai, yadda na tsinci kaina a ɗora murya, ai wannan dogon labari ne. Gaskiya na tsinci kaina a ɗora murya ne lokacin da ina ƙarama. Akwai wani ɗan uwanmu, shi mawaƙin hip hop ne, Ibrahim Bitu. To yana tare da si Ahmad JST, si El Yunus, si Alusar Records, duka dai suna tare da su. To a lokacin, so ita wadda za ta yi, take yi musu ɗin, ta riga da ta yi aure a lokacin. To shine shi Ibrahim Bitu shine muka zo da shi nan Gwammaja. Da muka zo, to a lokacin ma mun zo ne da niyyar wani zai yi waƙa, sai yake cewa to wa'innan ba irin ƙasidun Islamiyya ba ne ko kuma irin wa'inda kike zama ki rubuta su ki ce za ki yi kuma ki ƙi zuwa ki yi. Waƙoƙi ne irin na Hausa na soyayya. In za ki yi ki, sai na ce eh zan yi, ni ina ta frown a lokacin kuma gani nake yi ni da gaske eh zan iya yi. Sai ya ce to zo ki, kawai aka bani kaman wasa in na yi sai kuma na yi dariya. Na yi sai ya ce ki tsaya in Allah ya yarda za ki yi mai kyau, muryarki za ta yi. Sai na ce to shikenan. Kaman wasa kuma sai na ɗora masa. Sai ya ce duk da dai haka yayi amma dai za a ɗan gyara. To sai shi El Yunus a lokacin sai yake cewa da Allah ya Bitu ko za ka bani aron yarinyar nan, ta ɗora mun aiki a fim ɗin can da zan yi. Sai ya ce a ƙanwata ba ta fassara. Sai ni kuma kawai na yi tsalle na ce zan iya. Za ki iya ke kuma ki ce za ki iya? Sai na ce wallahi zan iya. Sai ya ce to ka bata kawai ta yi. Zo mu je. Sai ya ce to shikenan. Ina zuwa sai muka je aka fara da muryan wata tsohuwa tana yi wa wani yaron magana. Sai ya ce to fara. Sai na ce to ai ban san ya ake muryar tsofaffi ba. Sai shayi ƙaƙalawa zaki kawai sai na yi dariya. Sai ya ce kika ce kuma zaki iya? Na ce zan iya. To kuma dai cikin ikon Allah kuma kawai dai sai na ji na yi ɗin ina ɗan gwaggwadawa haka kawai sai na yi. To a haka dai aka gama wannan fim ɗin. To tun daga nan ne ma in ya so in za su yi ɗin sai a kirawo shi sai ya turo ni. Ko ya zo ya kawo ni ko kuma ya turo ni. So sun sha zuwa ma har gida gaskiya su ɗauke ni. Sai maman take cewa to kana ganin babu matsala hakan? Sai ya ce wallahi babu matsala. In sha Allahu. Sai ta ce to shikenan Allah ya taimaka. In dai za a yi in baya nan za su zo gida su ɗauke ni. In kuma na je makaranta sai su ce to in na dawo a ce musu ana nema na. To na sha dawowa ma daga makaranta sai in tarar da su a ƙofar gidanmu suna jira. In na taho ina wulla jakana in na gan su kawai sai in yi gaba. Ke ki zo ana kiran ki, sai in ce to gani nan, sai in tafiya ta. A haka dai gaskiya na fara yi tun ina yi kamar ba zan yi ba. Tun in ce yau wahala, wani lokacin ma sai in gudu in ce wallahi bana nan. Saboda sa ni ake yi na yi ta ƙaƙale ƙaƙalen magana, maƙogwaro na yayi ta zafi, muryata tana dashewa. To a haka dai gaskiya kuma har na saba da abin ya zama mun jiki ma na ci gaba da yi.
Amma baki taɓa sha'awar ki shiga a ga fim a ganki ba?
Gaskiya a lokacin na ce musu ina son zan fara fim. Sai kike cewa ba za ki yi ba. Sai na zauna sai in ce da Allah ya Ahmad ina son ku sa ni a cikin fim ɗinku. Sai ya ce wai ke guda nawa ma kike ne da za a sake a fim? In an sake ki fito a me? Sai na ce a jaruma. Ke yanzu wai in aka sake a fim kika fito a jaruma ai ba za a kalla ba. Na ce wallahi kalla za a yi. Ina ta dai ta yi musu naci sai su ce wallahi ba za su sa ni ba. Saboda me? In na tambaya me yasa sai a ce a'a kawai mai zama na a iya nan su suke tare da Wane ne su suka san matsalar ciki, su suka san daidai cikinta, su suka san wane ne wane ne ɗinta. Kawai dai tun ina ta naci, ina ta naci, ana haƙura. To a yanzu ma shi ogana Alhussein akwai wani fim da yake yi bara a kufai ni da ƴan Mardiya Shayari, yanzu mun yi naci. Ya ce ko za mu mutu ba zai saka mu a ciki ba. Ya ce don Allah a samu. Har take cewa ni a sani ma a ƙanwan boss. In yi sin ɗaya kawai a kashe ni. Na ce ni kuma a sani a gidan talakawa kawai. Ya ce duk mu yi mu gama ba zai samu ba. To ni gaskiya ban san me yasa ba sa son su sani a fim ba. Ban san me suke hangowa ba. Kuma har na gaji na haƙura sosai, yanzu ne ma na dawo da abin nake cewa in dai za a yi ina ta naci a sani a sani. Kawai sai dai a ji ni ta nan ta fice ta nan a ce to a wuce wajen kawai.
Idan wasu sun ga za su sanya ki a fim ɗin, kina maraba?
Ba zan ce ba na yin maraba ba, amma gaskiya sai da izinin su gabaki ɗaya.
Amma ka san cewa shekaru na 500 a cikin wannan jan dutsen ko? Yunwa da ƙishirwa ne suka takura min, to me zan yi?
Waɗanne ƙalubale kika fuskanta to bayan wannan?
Eh to gaskiya ƙalubale ba za a ce babu ba, saboda a lokacin na haɗa harkan fassara da kuma karatuna. Saboda a lokacin ma in muna exam ma za a ce mun in zo in yi fassara, sai kuma lokacin ni kuma ina makaranta ko muna jarrabawa, ko kuma lokacin ba jarrabawa ba ne ba, lokutan zuwa makaranta ne. To a hakan dai wani lokacin ma da safe za a kira ni in tafi kuma ga makaranta. Amma haka wani lokacin zan cire lokacin makaranta na in tafi, wani lokacin kuma in ce gaskiya sai na dawo daga makaranta sannan zan tafi. To ƙalubale dai da yawa, ko kuma a ce in aka ga ina fita ma, akwai lokacin da wata yarinya a nan unguwar mu ina zuwa, ina zuwa sai a ce in an ga ina tafiya, ina yarinyar nan take zuwa ne, ba a san inda take zuwa ba. Ana ta yi wa dai mamanmu maganganu haka haka, sai a ce ai kawai dai ta saki yarinya haka sakakaka ba a san inda take zuwa ba, waye san ma ina take zuwa, menene menene. Sai ta ce ita ta san inda ƴarta take, kuma duk inda za ta je tana tare da addu'anta da kuma kariyan Ubangiji. To gaskiya ƙalubale kan ba za a ce ba za a babu ba, gaskiya akwai ƙalubale, sai kuma gaskiya ni ban ba su muhimmanci ba, saboda ni abin da yake gabana shi nake yi.
To
Don in ka ce za ka saka sabgogin mutane a gabanka, kai ba za ka aiwatar da naka ba gaskiya.
Muna tunanin wani abu kani baba, ƙaddarar mu kuma sai ta yi wani abu. Allah ya yafe mana idan mun yi ƙarya a domin gaskiya. Ba mamaki akwai abin da rayuwa ke ƙoƙarin aiwatarwa wanda ba mu sani ba, wanda haka kuma rubutacce ƙaddara ce.
waɗanne nasarori kika cimma?
Eh to gaskiya nasarori kan da akwai su, saboda akwai tarin masoya da yawa. In ka zo wucewa ma za a ce wa'inda suka san ka kana yi da an ga ka sai a laƙana ma sunan jaruma ta Indiya. A wance kamar ni da mutane suka saba Roshini, ko kuma a ce Ayana, wasu kuma su ce Zaira. Duk dai kaga sunayen jaruman Indiyawa ne. To sai a ce a wannan fa ita ce nan wanda take fassara fim ɗin Shu'uman nan kaza da kaza da kaza. Allah wallahi. Saboda akwai ranar da na zo ne zan hau napep ma wata ta gani. La wannan ita ce nan, ku na ce muku wallahi ita ce nan, kun ce ba ita ba. Kuma ina da tabbaci na ganta ma a cikin fim ɗin Shu'uma. Kawai ta gani na tsaya zan hau ta sau tana siyan aya, wallahi ta siya min aya ko gwangwani biyu, na ce na gode. Na taho da ita ofis muka cinye abin mu a can. To gaskiya akwai sau.
Aƙalla muryoyi nawa kike yi?
Kai gaskiya to dan ni dai kawai zan ce maka idan ina aiki aka ce yau an ba min wannan fim ɗin ni kaɗai na yi shi gabaki ɗaya ba tare da abokiyan aikita ba, to duk macen da ta fito zan ƙirƙirar mata murya ne, kuma ba a so ta yi kamanceceniya da ta waccan, kuma duk ni kaɗai. Sai in ce to shikenan. A hakan nake dagewa na yi ƙoƙarin yi mata yanda ba za ta yi kamanceceniya da ta waccan ba gabaki ɗaya.
Waɗanne za ki iya gwadawa?
To ina yin dai muryan mama, ina yin muryan budurwa, sannan akwai ta yara, akwai kuma ta 'yan shawalwalaye in ji mai gidanmu. Ya ce 'yan shawalwale. Duk dai gaskiya.
Ya kike yi?
To Idan zan yi kamar wace murya kenan?
Ki zaɓa ki darje.
A ai kai ne zaka ce ga wacce zan yi ma.
Ki zaɓa a ciki, ki yi wadda masoyanki za su gane cewa eh, wannan ita ce.
To gaskiya da yawa, saboda yanzu in na ce zan yi ma a yanzu waƴanda mutane za su sani sun san Roshni kuma sun san Mira. Kuma duk jaruma ɗaya ce, kuma dai still murya ta ce dai guda ɗaya da nake amfani da ita, sai dai yanayin yanda su suke magana ka san suna magana ne kamar da sauri-sauri. To kai ma dole haka za ka yi ta. Kamar dai gaskiya muryar da zan yi maka mutane a ce su suka sani. To ita kamar a cikin fim ɗin Shu'uma, ita jaruman Roshni, in ta tashi abu kaɗan dai shi wanda aka haɗa ta da shi ɗin ya zama kamar mai gidanta ne a fim ɗin. Tana ce mishi amman, amma kuma Kani Baba take ce masa. To in za ta yi mishi magana in ta taho da gudu ta ce, "Allah shine mafi sanin daidai Kani Baba. Kaga gashi yaro can tana yi wa ɗan uwa Raihan masifa wace ce wace ce." To kamar dai haka dai in ta taho da saurinta haka take yi. Kuma duk magana ɗaya biyu sai ta sa, "Allah shine mafi sanin daidai Kani Baba. Yanzun nan na haɗu da Saima a ƙasa." To kamar dai irin wa'annan gaskiya kaga su da sauri sauri suke yin magana. Kuma ita ina bata normal murya ta ce bata canjawa gaskiya.
To wadda yake canjawa fa?
Wadda take canjawa akwai ta tsohuwa ko kuma in bosanya zan ce ba bas ba ta bayyana sai a ce in mata ta bosanya ko kuma tsohuwa ko kuma mama. Sai dai in to wacce kai kake nufi a ciki?
Ki zaɓa.
Ni zan zaɓan ma? In ka ce in zaɓa ai ni sai ka sa ni in tafi gabaki ɗaya cikin fassara in yi maka sura da da da.
Da kin yi hakan ai da.
To gaskiya muryar mama kamar in za ta yi magana ta ce, "'Yata Mira, ina baki shawara akan Biban. Kada ki bari mahaifinki ya daƙile miki soyayyarki." To haka dai gaskiya nake yin maganar mama. Maganar tsohuwa kuma kamar ita kaka in tana magana. "A'a, Biban ka zauna kana shan shayi ne? A'a, ni ba zan sha shayi ba gaskiya dawowa ta kenan daga wajen motsa jiki." A'a, haka ne kuma muryar tsohuwa gaskiya ina raba ta kala biyu ne. Akwai wadda in ta tashi tana cewa, "Yanzu idan na faɗa maka magana kenan ba za ka ji abin da na faɗa maka ba." Ita ma wannan ina ba dattijuwa ita gaskiya. To in ya ce min kuma muryar boss sai in ce, "Ka ce min idan har na faɗa wa Chandni wannan maganar za ka iya saki na. To na fasa faɗa mata." To kamar dai haka in kuma da masifa take yin magana. "Babu wanda ya isa ya ƙwace min ƙarfin iko na, ni ce zan zama namba ɗaya a wannan duniya." To gaskiya dai haka dai muryan boss ne a yanda nake yin ta in mace ce bosanya haka nake aiwatar da ita gaskiya.
To ake haɗa wannan ayyuka da kuma batun soyayya.
A a a ai Ayana ba ta da saurayi saboda bana buƙatan tension a ƙwaƙwalwata. Ni dai A'a gaskiya ba zan ce ma ban taɓa yin saurayi ba.
Ba ki da saurayi ko ba ki taɓa yin saurayi ba?
A lokacin gaskiya har yanzu ma ni gaskiya bana ba wani daman saurayi muyi soyayya da shi. So akwai dai amma gaskiya wani mutum ɗaya wanda a yanzu ina tare da shi, sai dai gaskiya shi ma kamar zan ce maka ni da shi duk the same ne. Saboda shi ma gaskiya baya samun wani cikakken lokaci kamar ni. To ni saboda ma gaskiya ban sama kaina wani soyayya ba, kuma shi ɗin ma kamar ni yake bai taɓa yin wata budurwa da ta sa shi a wani yanayi ba. Ni wani lokacin ma ina mantawa da shi ne musamman ma in na fito aikina. Gaskiya ni wallahi wani lokacin ma ina manta da shi.
Amma shin a samarin da kika yi a baya akwai wanda ya bar miki dafi ne?
Ai na faɗa maka ni gaskiya duk wani wanda zai zo wajena da soyayya bana ba shi daman yin wata soyayya, sai dai in ce mishi kawai za mu riƙa gaisawa.
Saboda me?
Saboda bana son ya shiga rayuwata ya ɓata min lokaci sannan kuma ya hana ni aiwatar da dukkanin wasu uzururruka na.
Yanzu idan wani ya zo da gaske, ya zo ya ce ko a yi a wuce wajen, za ki yarda?
A yi a wuce wajen yanzu ma ya aka ƙare. Saboda gaskiya ni yanzu, eh to aure a wajena yanzu gaskiya za a yi ba wai ba za a yi ba, amma da sauran lokaci. Saboda a yanzun haka ma akwai ƙawayena biyu da aka yi bikinsu a rana ɗaya. Kuma ɗaya ta haifi namiji ɗaya ta haifi mace, amma tazaran Fitowansu a gidajensu gabaki ɗaya bai fi wata 4 a tsakaninsu ba.
Kenan wannan ke jin tsoro kenan?
Gaskiya akwai da yawa, akwai kuma wadda ma ita ma sa'a ta ce, ko haihuwan fari ma bata yi a gidan mijinta ba, a gidan mamansu ta haihu. Hasali ma rabuwan ma da ƙyar aka yi ta a gaban alƙali.
Amma misali ba kya ganin duk da hakan kuma akan samu wani auren ya ɗore, ba kya kan ki fata na gari?
Ana yi wa kai fata na gari sosai ma, iyaye suna yi, 'yan uwa da abokan arziki duka suna yi.
To ke yanzu idan wani ma ya ji kenan kawai ya koma kin kore shi.
A'a, ban wuce na kore shi ba. Ai ka san aka ce duk inda matan mutum take, ko a birnin Sin take, zai je ya haɗu da ita ya aure ta. Kuma haka mace ma duk inda mijinta yake.
Shi Ali Hussein ɗin an ce kun soma soyayya da shi Ali Hussein ɗin.
A'a, ina ba wannan zancen. Ai shi yayana ne, kuma ɗan uwana ne, kuma maigidana ne. Dan da yawa ma za ka ga mutane suna cewa wai ai Ali Hussein saurayinki ne, saboda wai bana faɗan sunan shi kai tsaye sai na sa wai yaya. Na ce to ai yayana ne. Kuma magabatanmu sun koya mana duk wanda yake gaba da kai ka ba shi girmansa. Kai da kake ƙarami ka riƙe ƙanƙantanka ka ba shi girmanka. To kuma gaskiya ni tun da na taso gabaki ɗayansu, Ali Hussein, ya Hussein, Ahmad JSD, ya Ahmad, dukkaninsu dai gabaki ɗaya ba wanda zan ce maka na faɗi sunan shi haka kai tsaye. Babu wani soyayya tsakanina da su gaskiya.
A ƙarshe, a ƙarshe wai baki gwada muryar yara ba.
Muryar yara, to ina yin muryar yara dama gaskiya. To yadda nake yin muryar yara, kamar yadda akwai wata yarinya a cikin fim ɗin Shu'umin Iko, yarinyar M sunanta ya ɗan kwanta mun. To kamar yadda nake ɗora mata muryarta a lokacin muga in tana cikin halin ha'ula'i, tunda ita ma kamar sun bata fawa a fim ɗin, akwai inda zan iya kwatanta ma muryarta. Baba! Baba, don Allah ka taimake ni! Baba, sarauniyar Shu'umin Iko ce ta riƙe ni! Don Allah baba ka taimake ni! To gaskiya haka nake yin muryan yara in na tashi.
To a ƙarshe me za ki faɗa wa masoyanki?
Eh to abin da zan faɗa wa masoya na, zan ce musu ina musu fatan alkhairi sosai da sosai. Kuma muna son su kamar yanda suke son mu ma. Kuma addu'o'in da suke mana suna isowa gare mu da saƙonnin da suke turo mana. Saboda akwai waƴanda za su ce suna kiran layi ba a ɗaga musu. Akwai waƴanda za su ce suna turo saƙo ba a yi musu reply. To amma su riƙa duba da yanayin idan ana kan aiki, gaskiya ba a samun daman duba wani waya ko mayar da amsan saƙo gabaki ɗaya. Amma daga baya in dai har ya kasance ranar da ba a aiki kamar Asabar da Lahadi ana hutu. To gaskiya ana amsa wayoyin masoya da dama da waƴanda suka yi saƙonni ta ko'ina. Duk inda suka yi magana za a amsa musu. To muna ba su haƙuri, wasu sai su ga kamar ana wulaƙanta su ne nan, ai dan mun ga mu wasu wasu ne nan, to kuma mu ba wasu ba ne ba gaskiya. Saboda in ka ce kai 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 ne, to ba kai ba ne ba. Gaskiya muna dai ba su haƙuri, amma yanda dai suke mana fatan alkhairi mu ma muna yi musu fatan alkhairi, kuma yanda suke son mu mu ma haka muke son su, saboda su ne mu, mu ma mu ne su gabaki ɗaya.